Wanne malami ne zai iya amsa mana wannan tambayar? Hakika Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya yi umarni da cewa ku tambayi ma'abota sani idan ku kun kasance ba ku sani ba. Ma'ana dai duk abin da baka sani ba to bai kamata kai magana a kansa ba, saboda kar ka je kai ɓaramɓarama ko kuma ka ɓallo ruwan da ba zai manni ba. Wannan tambayar dai mun kawo ta nan ne saboda muna ganin tana da muhimmanci kuma jama'a da dama za su ƙaru da ita, musamman idan aka samu malamin da ya ba da cikakkiyar amsa akan tambayar. Kowa dai ya san cewa duk wani mai ilimi a faɗin duniya, musamman a duniyar musulmai, to asali ya sami ilimin nashi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamin malamai, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, wanda duk abin da zai fito daga bakinsa babu kokonto a cikinsa, gaskiya ce ziryan, mai so ya ɗauka, wanda baya so kuma ya barta. To ga dai tambayar kamar yadda za ku ji ta yanzu, wadda aka ba mu ita mu kuma muka kawo ta nan domin duniya ta amfana.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wata tambaya ce aka cillo mana ita, sai muka ga dacewar mu faɗe ta a nan, saboda maybe idan muka tambaya mu kaɗai a gefe, mu kaɗai ne za mu iya ilmanta mu sani, amma idan muka faɗa a nan maybe dubunnai ko miliyoyin mutane za su iya jin tambayar kuma su ji amsar, sai a ƙaru. Abin da muka fi buƙata kenan, ba wai iya mu kaɗai muke son mu sani ko kuma mu ƙaru ba. Kuma tambaya ce da ta shafi addinin musulunci, ta shafi malaman addinin musulunci, wato ba kowa ne zai iya ba da amsa ba sai malamai ko kuma masana. Sannan kuma mun dogaro ne da ayar Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ku tambayi ma'abota sani idan ku kun kasance ba ku sani ba. To ba mu sani ba, shi sa muke tambayar waɗanda suka sani domin a sanar da mu. A tambayar ita ce, shin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine farkon malami, shine farkon wanda ya karantar da kowa. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne yake ja masa baƙi idan zai karantar? Wane ne yake ja masa baƙi idan yana karantarwa? Wataƙila kuma za a iya cewa duk wannan ya ƙunshi dai tambayar. Wataƙila za a iya cewa shi mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam shi ne ke kawo masa wahayi. Don haka idan ya kawo masa wahayi shi kuma sai ya gaya wa mutane abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Don haka baya buƙatar mai ja masa baƙi. Maybe wasu za su iya faɗa haka. To amma kamar yadda ya zo a hadisi, Ibn Abbas Allah ya ƙara masa yadda ya kawo cewa lokacin da aka saukar da ayar nan ta al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, a wahayi ya ƙare, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa Allah ya cika muku ni'imar ku, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya amince muku kuma ya yarda muku ku yi addinin musulunci, sannan kuma a lokacin ma addinin musuluncin ya cika. Ma'ana dai bayan cikar addinin musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da karantarwa. Duk da dai wasu sun ce wannan ayar ma ba ita ce ƙarshen wahayi ba, to amma dai ba akan wannan muke tambayar ba. Bayan wannan ayar ko kuma bayan wahayi ya daina sauka daga ya daina saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai annabin ya ci gaba dai da karanta wa mutane Alƙur'ani da sauran ilimin muka. To shin a lokacin da yake yin wannan, tunda ba mala'ika Jibril ne yake kawo masa ba mala'ika Jibril ba ne yake kawo masa wahayi, to wane ne yake ja masa baki idan zai karantar, ko kuma kawai karantarwa yake yi ba tare da mai ja masa baki ba? Idan kuma muka ajiye ma maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai sahabbai waɗanda a duniyar musulunci ake ji da su, kuma su ne fitilu guda huɗu da kowa yake ji da su a addinin musulunci, wato Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, wato Khulafa'ur Rashidin. To su waɗannan Khulafa'ur Rashidin ɗin gabaki ɗayansu malamai ne kuma sun karantar. To su a zamanin su wane ne yake ja musu baƙi idan za su karantar, idan suna karantarwa ko kuma sun zo karantarwa? Wane ne yake ja musu baƙi ya ce kaza, ya ce ya janyo musu baƙi, su kuma su bayani, wa mutane bayani gashi, ko kuma kawai idan magana ta zo ko kuma za su karantar faɗa kawai suke yi su ce gashi Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ko kuma akwai masu ja musu baƙi? Idan akwai masu ja musu baƙin, to su wane ne? Idan kuma dukkaninsu, wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabban nasa guda huɗu, babu ko mutum ɗaya da a tarihi yake zaunawa ya ja musu baƙi, shin kenan to jan baƙi ɗin yanzu da ake yin sa ya zama bidi'a ne kenan? Saboda Dukkan kowanne ɓangare da suke ɓangarorin addinai ko kuma ɓangarorin mutane da suka wawware, Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya, Ƙur'aniyun da sauransu da sauransu. Duka akwai in za su yi karantarwa ana ja musu baƙi. To shin akwai bidi'ar da aka yadda a aikata ta kenan ko kuma yaya abin yake? Saboda malaman addinin Musulunci sun tabbatar mana da cewa kowace bidi'a ɓata ce, haka zalika kowace ɓata tana cikin wuta. Kuma wanda ya zo da wannan tambayar ya ƙara da cewa jan baƙi sosai yake nufi. Wato jan baƙi sosai a ce wane shine mai jawa wane baƙi, ko kuma suna karatu duk sati ko duk wata ko duk shekara, an san su da shi da malam wane da kuma Alaramma wane mai ja masa baƙi. A zamanin Annabi da sahabbai an tabbatar da hakan, an yi haka, ko kuma a'a daga baya ne aka fara yi?
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.